Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Lokacin da su masu sihiri da Fir'auna ya tara suka zo za su shiga aiki, suka tambayi Fir'auna shin wannan aiki aikin gwamnati ne na tilas ko kuma aiki ne wanda ake za a biya lada? Shin muna da lada in mun yi aikin nan mun samu rinjaye? A'a, ai ba abun ya fi ƙarfin lada, zan mai da ku manyan mutane makusata na ne. Sun kaji to shi kenan yanzu kan mun ji. To sai suka wajen Musa suka ce, a kai ne za ka fara nuna naka ko mu ne za mu fara nuna namu? Shi ya ne Musa ce al'umma antum mulkun. Dama ka'ida kenan, a gaskiya sai ta bar ƙarya ta yi ɗan wasa, ta yi wasa, ta yi wasa, da ƙarshe gaskiya ta zo ta cinye ƙarya a kuma zauna lafiya. Wannan duka Allah ya ne mana wa'azi ne. Kaga mutanen nan, Fir'aunan nan shi yanda yake dawo shine Allah ubangijin mutane, shine fa ya gayyato su kuma ya musu alƙawari, ba wai maganar dukiya ba, zai naɗa su ne manyan mutane cikin gwamnatinsa. Amma duk da haka da suka yi gaskiya ba su zaɓi kuɗi ba, ba su zaɓi mulki ba, kai ba su ma zaɓi rayuwarsu ba. Suka ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Mun riga mun yi imani da Allah ubangijin talikai, amma fa ubangijin Musa da Haruna muke nufi, Allah gaskiya ba irin na Fir'auna ba. To wannan wa'azi ne gare mu mu musulmi, kada mutum ya yarda akan ƴan kuɗin duniya ya ƙi gaskiya, ko neman girman duniya ya ƙi gaskiya, ko saboda mutuwa ya jefar da addininsa. Ba waɗannan da duk gaba ki ɗaya guda uku nan sun ƙetare su, sun ƙetare dukiyar da Fir'auna zai ba su, sun ƙetare girman da zai ba su, har ma sun ƙetare rayuwarsu gaba ɗaya. Domin a sun tabbata in suka za su wani kace su zai yi ɗin, ko da ba faɗa ba ga su ya yi dama ya faɗa. A al'umma su mulku, ku jefa abin da za ku jefa.
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Sai suka jefa abin da suka zo da shi, wato sun jefa igiyoyi, igiyoyin nan suka zama macizai, yukayyar bihim annaha ta'am. Kowa yana ganin kawai macizai ne sun zo sun cika wuri, da sanan nan su duk sun zama macizai sun zo sun cika wuri suna ba da tsoro, domin su sihirin da mutane masu sihirin da aka ɗauka ba yan kaɗan ba ne, wasu sun ce sun kai 1000, wani kuma su tafsiri. To sai suna ba mutane tsoro, wasu habuhum wa ja'u bi sihirin azim.
Sun ba mutane tsoro domin sun zo da wani irin sihiri mai ban mamaki, mai girma, mai gigi ta hankali. Kazani sai suka ce bi zat fir'auna, aikin da ke mu ne muke tare da fir'auna Allah ubangijin Kibdawa, to lalle ne za mu yi rinjaye wannan baɗin in ta zamo da haka ɗin kenan, ko kuwa saboda alhurman fir'auna mu ne za mu zama masu rinjaye. Saboda haka da suka faɗi wannan, bismillah.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Fa alqa Musa asahu fa idza hiya talaqafu ma yafikun. Wato lokacin da su waɗannan mutane suka jefa kayan sihirinsu, ai har Musa ma fa auji fi nafsi khifatan Musa qulna la takaf innaka antal ali wa alqi ma fi yaminika talaqaf ma sanau. Da abun ya rinca bai ya ba da tsoro, har Musa sai da ya ji tsoro tsoro a zuciyarsa. Sai Allah ya gaya masa la takaf, kar ka ji tsoro, innaka antal ala, kai ne a sama, duk yadda aka juya kar ka damu, kar ka ji tsoro.
فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين.
Falge Musa asahu fa iza hiya talaqahu ma yafikun. Nan da nan sai Annabi Musa ya jefa sandansa, mu'jiza na gaskiya ba harkar sihiri ba. Falge Musa asahu, nan da nan sai Annabi Musa ya jefa sandarsa, fa iza hiya talaqahu ma yafikuna, sai ta zama tana haɗiye abubuwan da suka kawo na sihirin nan duk gaba ke tana haɗiyewa, tana haɗiye har ta gama haɗiyewa gaba ɗaya ta zama Fir'auna da mutanensa. Fa iza talaqahu ma yafikun folke saratu sajidi, nan da nan sai aka jefa, kamar yadda aka jefa sanda, yadda kafirai suka masu sihiri suka jefa igiyoyi da sanduna suka ba da tsoro, Annabi Musa shi ma ya jefa sanda ta haɗe kayan da masu sihiri suka yi, to su ma masu sihirin gaba su ma sai aka jefar da su suka yi sujjada wa Allah. Fa ulqiya saratu sajidin, su ma nan da sai aka jefa su a gaban Allah suka zama masu sujada. Dazu dazu nan suna kafirai masu sihiri, yanzu yanzu nan sun zama shahidai, sahabban Annabi Musa da Haruna. Saboda bin gaskiya, idan gaskiya ta bayyana ya kamata mutum kar ya ji tsoron komai don neman kuɗi, kaji yadda waɗannan bayin Allah sun ce inna lana ajran, ko kuwa don neman mulki yadda fa ce na'am innakum idzal lamin muqarrabin, ko law qad anna aidakum wa arjulakum min khilafin, na mutuwa suka ce duk ba laifi in mun mutuwa mun koma ga Allah ya fi sauƙi ma in ka kashe mu. Ko wal sar sajidin qalu suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Allah ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun.
موسى وهارون.
Rabbi Musa wa Harun, amma fa ubangijin Musa da Haruna ba ubangijin Kibdawa yadda shi Fir'auna yake ce shine rabbul alamin, da yake ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san muku akwai wani Allah ban da ni, ban san an rabbukum wala alaini ne Ubangijinku. Wanda duk wannan ana gaya mana ne, ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kada ya damu, ma yuqalu laka ga lirusuli min qablika, duk miyagun maganganun da aka faɗa maka kar ka damu, la'allaka bakun nafsaka Allah kunu mu'minina, kar ka damu, an faɗi miyagun maganganu wa annaba ɗan uwanka fiye da waɗannan. Akwai ma wanda ya ce shi Allah ne, ga ma abin da yake jayayya akan cewa wai shine Allah ubangijin talikai. To irin waɗannan kar su dame ka ya Rasulullahi. Mu kuma nan ana gaya mana komi ƙarfin gwamnatin mutum bai kai gwamnatin Fir'auna ba, komi kuɗin mutum kuɗinsa bai kai na Fir'auna ba. Amma ga waɗansu bayin Allah Fir'aunan ne ya gayyato su su zo su yi masa aiki, suna da dama in sun ga Musa ya rinjaye su, su gaya Fir'auna ranka ya daɗe, za mu koma gida mu shiryo mu zo mu yi maka maganinsa. Su je su karɓi kuɗin, su karɓi kimar, su je su ɓuya, suna da ikon su yi wannan, amma ba su yi ba. Nan dan suka ce amanna bi rabbil alamina, sun yi imani da Allah ubangijin talikai, rabbi Musa wa Haruna, Allah gaskiya ubangijin Musa da Haruna, Allah kowa da kowa, komi da komi.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. فرعون ya ce a'a a'a a yanzu imani za ku yi da Musa tun ba ku nemi izini a wuri na ba? Musa ne ya gayyato ku, ba ni ne na gayyato ku ba. Ai in za ku yi imani da shi sai kun nemi izini a wuri na tukun kun ji abin da nake. A amantum lahu, yanzu imani za ku yi da shi qabla an azana lakum, tun ba riga na muku izini ba. Fa la sawfa ta'lamu, wallahi za ku san ku abin da zai same ku tun da kuka yi wannan. Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sir. Ni na tabbata ma abun naku akwai harin baki. Lamakarun makartum fil Madinati tukhriju minha ahliha fa sawfa ta'lamu. Wannan wani makirci ne, ashe tafiyar da yayi baya nan, yana can tare da ku, kuka koya wa juna ilimin sihirin har ya wuce ku, ya fi ku sanin ilimin sihirin. Ashe dama bakin ku ɗaya ne. Ko banda wawa da wautar da mutane. A dama Allah ya gaya mana cewa shi Fir'auna ya wautar da mutanensa ne, ya mai da su wawaye, saboda haka ne yake wannan abubuwa. In ba haka ba, ta yaya mutum zai mai da kansa Allah, wai har ma a gaskata shi wai shine Allah? Mutum mai kashi, mai fitsari, wanda uwa ce ta haife shi, kuma kabari ne zai haɗiye shi nan gaba. Kullum ka gan shi akwai kashi a cikinsa, sai dai in bai zube ba, akwai fitsari, jakar fitsari a cikinsa, wai ya ce shine Allah. Banda wautar da mutane kuma wai a yadda. Har yana gaya mutane, to ko haɗa ni da Musa, Kuna ba kwa ganin kambun mulki da yake hannuna irin na zinari? Shi yana da irinsa ne? Ba kwa ganin gidana yana da irinsa ne? Gidana ruwa daga ni da yake shigowa gidana. Tajri min tahti afala tubsirun amana khairu min hadha alladhi huwa mahin fala yakadu yubin. Kwa haɗa ni da wannan mutum wanda ko magana sa ba ta fita, waye shi? Fastakhaffa qawma fata'u. Ya wautar da hankalin mutanensa, sai suka bar gaskiya suka bi ƙarya. Amma ga dai su saharatu fir'auna kan ba su bi ƙaryan ba. Amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Qala amantum law qabla an adana lakum innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Ashe ma can ma shine ya koya muku irin sihirin da kuka iya. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san abin da zai same ku.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. Yace ya rantse zai yayyanke hannayen masu sihirin nan, hannun dama da kafar hagu. Law qaddiyanna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in, kuma zan tsire ku fi juzu'in nakhli wa ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, kuma zan daddaure ku a jikin dabino, kowannen ku har ya mutu yana daure jikin dabino. Za ku gane ai da ubangijin Musa da Haruna da ni wane ne ya fi iya azaba, za ku gani. Law qaddanna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa law sallibannakum ajma'in. Qalu la dayr.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Qalu la dayr inna ila rabbina munqalibun. Suka ce ba laifi ka kashe mu, ai in ka kashe mu ka mai da mu wajen Allah ubangijin mu, huta da wahalar duniya kenan, mun koma wurin jin daɗi har abada wajen Allah ubangijin mu. Da ya ce law qattanna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa law sallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban. Qalu lan nusiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarna faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya. Wallahi mun rantse da Allah gaskiya, duk abin da ka iya yi na azaba ka je ka yi mana. Bayan mun ga gaskiya ba za mu zaɓi banza kai ɗin nan mu zaɓe ka mu bar gaskiya ba. Wallahi duk abin da ka iya ka je ka yi mana, za ka wuce lahira ka yi mana azaba ne.
Innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, iyakan abin da zaka duba zai wuce nan duniya ba. To irin wannan ne ya kamata mumini ya zama muminin gaskiya, kamar yadda yake cewa wajen sallah Allahu akbar, Allah ya fi komai ɗin nan har Fir'auna ba. Wato kamar yadda musulmin ya riga ne ce Allahu akbar, ma'anarsa Allah ya fi komai har fa Fir'auna. Kuma ka san ba wata gwamnatin da kai gwamnatin Fir'auna ƙarfi, domin kowace gwamnati tana ƙarƙashin ikon Allah, ita da kanta tana faɗi. Ko gwamnatin Rasha da China da suke ce ba su da Allah, ƙarya suke yi, akwai wata hanya da suka san akwai Allah. Saboda haka musulmi zauna lafiya da kowane musulmi, ko da talaka, ko da musulmi dan uwansa, ko da wanda ba musulmi, su zauna lafiya tare, balle fa gwamnati. Amma in aka zo kan addini to Allah ya fi kowa. Idan an zo kan addini Allah kan ce fala takhshawun nasa wakhshawni, kada ku ji tsoron kowa sai ni. In abin ya dawo addini, in abu na zaman lafiya ne, na dukiya ne, na duniya ne, ka zauna lafiya da kowa, ko wanda ba musulmi ku zauna lafiya, balle fa gwamnati, ka bi gwamnati ku zauna lafiya. Amma in aka za a raba ka da addininka to Allahu akbar, Allah ya fi kowa har Fir'auna, balle wani gwamnati.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. Suka ce ba laifi ka kashe mu mu koma ga Allah, inna mu munqalibuna masu komawa ne ila rabbina, in ka kashe mu ai mun ji daɗi mun huta da wahala kenan. Dama Ubangiji yana ce mana illa ihdal husnayaini hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayaini. Idan kafiri suna yi muku ban tsoro, suna tsoratar da ku, to sai ku ce musu shin me kuke sauraron ya same mu ne a cikin wannan kurari da ban tsoro da kuke mana? Me kuke sauraron mu ne? Abubuwa ne masu kyau, mafiya kyau guda biyu ne a gabanmu. Ko dai mu samu nasara mu ji daɗi addinin mu ya ɗaukaka mu karya ku, ɗaya kenan, wannan husna ne. Ko ku samu wata jarraba ta Allah ku kashe mu mu koma ga Allah mu huta, shahada kenan. Kaga duk wannan mai kyau ne. Shi musulmi ta inda aka ba duk babu asara, shi dai kar yi cuta, kar ka yi cuta musulmi, kar ka yi cuta, kar ka yi tsokana. Amma bayan addini, a cikin addinin ka duk abin da ya same ka alheri ne. La bayr inna ila rabbina munqalibun inna natma'u. Masu sihiri na da, shahidai na yanzu, sabon Annabi Musa na yanzu, suka ce inna mu yanzu kam nan mu an yakfila rabbuna khadayina, yanzu kam ma za mu ci gaba ne da roƙon Allah gafara laifukan da muka yi ta aiki na kafirci da sihiri wanda muka yi, Allah ya yafe mana wancan laifuka da muka yi. Abin da ke damun mu kenan, ba wai azabar da za ka yi mana ko kisan mu da za ka yi ba. Abin da muke nema yanzu ka Allah ya gafarta mana abin da ya wuce. Ran da Khalid bin Walid ya zo ya musulunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce masa dama kai wannan saurayi ina ganin ka mutum ne mai hankali, na san hankalin nan naka ba zai barka ba, wata sai ya dawo da kai cikin musulunci. Sai Khalid ya ce wa annabi, ya Rasulullahi, da Allah ka roƙa mini Allah ya min gafara irin abubuwan na shayi maka na sharri, don ya shayi wa sahabbai azaba. Karyewan yaƙin Uhud ta hannunsa ne, shine ya ɗauko jama'a ya biyo ta bayan sahabbai ya zo ya karye yaƙin Uhud, ya yi wa annabi abubuwa marasa kyau. To ka roƙa mini Allah ya gafarta mini abubuwan da na yi maka na sharri. Sai ce al-islamu ya jubbu ma qablahu, duk laifin da mutum ya yi lokacin da bai zo musulmi ba, da ya zo musulmi shikenan Allah ya yafe masa. Su har yanzu na roƙon Allah ya musu gafaran sihiri da kafirci da suka shayi da kuma gwagwarmaya da suka yi wa annabawan Allah, rashin kunya gaban annabawan Allah, wai za su nuna musu ma abu mamaki. Duk da Allah ya gafarta musu wannan, an riga an gama tun da suka musulunta, suka yi tuba, suka sujjada.
An kunna awwalal mu'mina, mun ji daɗi tun da muka zama mu ne farkon kibɗa wanda suka yi imani da Allah hannun Annabi Musa da Haruna. Mun gode wa Allah tun da Allah mai da mu ne farkon muminai a hannun Musa da Haruna cikin kibɗawa.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. To nan an naɗe kissar. To nan fa Annabi Musa ya zauna da Fir'auna shekara da shekaru ana kallon juna, Allah ya saukar da wannan bala'i su rasa yadda za su yi. Sai a ce a koma mana a roƙi Musa, watakila ko abin daga wurinsa ne, ya roƙi Ubangijin nasa mu gani ya yaye, mu ce masa in ya yaye za mu yi masa imani. Sai a kira Musa a roƙe shi a ce a wannan abu da ya same mu, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadiya wad dama ayatin mufassalat, ka roƙa mana Allah ya kawar mana da wannan, in ya kau da shi to za mu yi imani da kai kuma za mu saki fursunonin bani Isra'il naka, la nursilanna ma aka bani Isra'il. Falamma kashafna anhum durra idza hum yankusun. In kuma an roƙi Allah, Allah ya ɗauke wannan, sai a warware ga Allah. Dama dama haka zamani yake, wata ran daɗi wata ran wuya, kamar yadda Larabci ke ce yom asal yom basal, wata rana kamar albasa, wata rana kamar zuma. Haka dai shekara da shekaru har Annabi Musa ya shiga damuwa, mutane suka shiga damuwa da shi. Haba Musa, Mun sha wahala kamun ka zo, sannan ka zo ka nuna gaskiya, ka yi rinjaye, ka zama annabin Allah ma, haka za ka bar muna cikin azaba kamar da? Sai rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Allah zai halakar da wannan makiyi naku ya gadar muku da ƙasan nan ta zama ƙasar ku, ku bani Isra'ila, kuma Allah ya dubi ku ko ya za ku zama bayan halakar da wannan kafirai. Ana ba su haƙuri kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahala da ta kai yadda ta kai a Makka, wata yana kwanciya gindin Ka'aba ya nannaɗe mayafi ya ta da kai da shi, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, Yanzu haka za mu zauna cikin wannan azaba, cikin wannan waje? Innakum latastajiluna al-amra fa inna Allah la yastajilu bi istijali ahadin. Yace ku kuna gaggautar da al'amari ne, shi Allah ko ka zaku ko min zakuwarka ba zai kawo abu sai lokacin da ya ga dama ɗin nan yayi. Wallahi kun ga daga nan inda nake Makka, wata mace sai ta tashi ta je har Sana'a, ba ta tsoron kowa sai Allah, komi yayi daidai. To saboda haka duk damuwa da ta samu musulmi su ta roƙon Allah dai, su ta haƙuri, Allah zai ba su lada fiye ladar ibadarsu. Inna ma yuwaffa sabiruna ajran bi ghairi hisabin. Amma a saurari nasara, nasara tana zuwa. To bayan wannan shekaru da wannan gwagwarmaya, abin ya yi tsawo, to sai Musa ya gaya wa Allah, yace rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana liyadillu an sabilik, rabbana admis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Musa ce Allah ka riga ka san halin Fir'auna, kuma kai ne ka bashi mulki, ka bashi dukiya, ka bashi ƙarfi, kuma ka san ɓadda mutane kawai zai yi a cikin wannan abubuwa duka. Allah ka halakar da shi mana da shi dukiyar ta duka. Ce ku je dai ku yi shiru, an riga an karɓi addu'ar ku, ku je ku yi ta sallah, fastaqima, ku zauna, ku je ku yi ta sallah. To daga nan da lokaci yayi sai Allah ya gaya wa Annabi Musa da jama'arsa, ku tafi a wato ƙarshen watan Zulhajji kenan, farkon Muharram, daren gobe in wata ya yi fari to ku fita. Shikenan shine Ashura. Kasan in dare ya yadda wata mai kwana 9 yadda yake, to ku fita cikin wannan farin wata. In kun fita cikin wannan farin wata, Fir'auna da mutanensa za su bi ku, amma ga hanyar da nake ku bi.
Hanyar kuwa in an je za ta da kogi falala, ya yi falau da faɗi da zurfi. Shikenan sai matan suka ari kayan Bani Isra'ila, matan Bani Isra'ila suka ari ma kayan matan Kibdawa, suka ce musu za mu tafi biki. Suka ɗebi kayan zinari dai, kayan mai duk suka tattara, saboda dukiyar abokin yaƙi ne. To sai suka tafi da daddare, suna tafiya, suna tafiya, gari ya kusan wayewa, sai Fir'auna aka bai labari dukkan wani Bani Isra'ila baya garin nan. Ya aka yi, ya aka yi, sun gudu, sun gudu, za mu ƙyale su kenan, za mu bi su. Maza maza sai aka yi aka sa mutane shela, maza maza Fir'auna ya ce maza maza duk mai doki ya ɗaura sirdi mu zo za mu bi Musa da mutanen sun gudu. Cikin aka shirya. To yawan nasu dai su Bani Isra'ila su 600,000 ne da wani abu, ko 600,000, 40,000 ne, ko fiye da haka ne, ko amma Fir'auna an ce abin da ya ɗiba na jama'a ya kai miliyon guda da wasu dubbai. Suka bi su, ana tafiya, to kamun a tafi ɗin sai suka rasa hanya, sai suka wannan abu jarraba ne. Sai wani ya ce musu akwai wasiyan Annabi Yusuf, lokacin duk za irin wannan fita za a tafi Sham, to dole sai an ɗauko kabarinsa, an ɗauko sundukin da yake, domin a cikin sunduki, a cikin akwati aka binne shi. Sai aka nemi wanda ya san inda kabarin yake aka rasa. Sai aka ce wata tsohuwa ta san wurin, sai ta nuna, sai ta ce a tura ruwan nan, a toye ta wannan, za a samu sundukin a wurin. Aka ɗauka. Da aka ɗauka sai Annabi Musa ya ce menene kike son sakamako mu saka mu miki sakamako da shi? Ta ce sakamako na in zama ina tare da ku cikin aljanna. Wannan kissa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka gidan wani balarabin kauye, ya girmama shi, ya girmama shi, ya girmama shi. Da gari ya zai ban kwana ce to kai mutum balarabe, kai ma wata ranka je wajen mu mana mu saka maka irin alherin da kai mana ɗin nan. Balarabe wata sai ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maraba, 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 maraba. To yanzu alƙawarin da na yi na nan, me kake so a yi maka na alheri? Yace a bani taguwa da sirdi, kuma a bani ƴan tumaki masu nono yadda zan riƙa tatsari da iyalaina. Yace haba, tsohuwar Bani Isra'ila kurun tafi ka hankali, tsohuwar Bani Isra'ila kurun tafi ka hankali. Sahabbai suka ce me tsohuwar Bani Isra'ila? Sai annabi ya ce Bani Isra'ila lokacin da za su tafi Sham suka rasa hanya, sai aka ce musu ai dole ne sai sun ɗauko akwatin da jikin Annabi Yusuf yake ciki. Ana kaka ne wanda ya sani ba a samu, sai wata tsohuwa ta zo ta nuna wani ɗan ruwa, ta ce a kwalfe wannan, a tone ta wannan, aka tone aka tadda sundukin. Musa da ya ji daɗi ya ce ki faɗi abin da kike so mu saka miki. Ta ce abin da nake so ku saka mini in zama tare da ku cikin aljanna. Kai ana neman a baka aljanna, kana neman raƙumi da sirdi da yan tumaki na tatsa. Sai suka je suna tafiya sai ga kogi falau, kuma ga Fir'auna ya taso, kogi ya tsare gaba, Fir'auna yana tahowa da jama'arsa. A sahabban mu suka ce ya mai magana da Allah, nan ne ko Allah ya ce mu tafi? Ya ce wallahi nan ne Allah ya ce mu tafi. Nan ga kogi falau a gaban mu, nan ne ko Allah ya ce mu tafi? Ce wallahi nan ne Allah ya ce mu tafi. Inna la mudrakuna, wa ya ku gani fa ga Fir'auna da jama'arsa. Yace qala kalla inna ma'i rabbi sayadini, ai Fir'auna ba zai iya samun mu a nan ba. Ashe dama Allah ya tsaida, ya riƙe kogin, ya tsaida su ne, bai ce masa ya buga a samu hanyoyi ba, sai Fir'auna ya zo kusa. Domin watakila in sun haye sun yi nisa, Fir'auna ba zai iya shiga kogin ba. To sai aka ce ya buga sandarsa a kogin, kogin zai ba da hanya guda 12. Sai ya buga aka samu hanya guda 12. Fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Abin mamaki, aka buɗe hanya guda 12 gwargwadon dangin Bani Isra'ila guda 12 nan. Sai ruwa ta yi sama, Ya zo manya-manyan duwatsu, ruwan yana tsaye kamar yadda gilas yake, kamar yadda abin nan kankara ya bushe, kuma hanyar ta bushe nan da nan ga yashi ana yabasa, ya riga ya bushe ana wucewa. Sai aka sa tagogi suna ganin junansu, suna tafiya, sun gama wucewa. Fir'auna kuma sai ya zo ya tadda wuri ya buɗe, sai ya ji tsoro, sai ka ce a ranka ne ka shiga, ai dama kogi ya yi fushi ne, ya san hankalinka ya tashi, saboda haka ya ba da hanya dolensa. To shi kamar yadda za mu karanta nan gaba a yanzu, bismillah.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. Sai Allah ce sai na yi wa Musa wahayi, to dai in yayi ka gaya wa dukkan jama'arka in dare ya yau fa daren yau ɗin nan za ku tafi ku bar garin nan, ga hanyar da za ku bi, ku bi ta hanyar kogin Kulzum inda ake kiransa Kara Suez ɗin nan yanzu, Kara Suez na Misra ɗin nan, Suez ɗin nan na yanzu. To shi kan sai suka tafi wurin, ya ce ku bi, ka gaya mutanen ka su ɗauki hanya ku tafi wurin, amma Fir'auna zai bi ku, innakum muttaba'un. Fa arsala fir'auna fil madaini hashirin. Fir'auna sai ya aiki mutane a tattaro jama'a maza maza a zo za a bi Musa.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Ɗan kaɗan, wallahi ɗan kaɗan kawai su hana mana kwanciyar hankali, mu yi maganin su. Ɗan jama'a ɗan kaɗan su hana mana kwanciyar hankali, kullum sai su kenan suna fusatar da mu.
وإنهم لنا لغائظون.
Wa innahum lana lagha'izun. Wallahi waɗannan ƴan jama'a kullum su kenan suna fusatar da mu, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, sai mu yi maganin su, mu harkar da su.
وإنا لجميع حذرون.
Wa inna la jami'un hazirun. Wallahi dukkan mu la haziruna. Wato hazara yana ɗaukan ma'ana biyu, wato kana zaune cikin shirinka, hazara ka ji tsoro, to sai aka yi amfani da shi. Mun nan mu dai yanzu mun gama shirin mu, za mu halakar da su, ko yanzu muna jin tsoro, duk da zai ɗauka. Wa inna la jami'un hazirun.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Fa akhrajnahum, nan da nan sai muka fitar da su min jannatin, daga gadinoninsu masu kayatarwa ɗin nan, da gonakinsu masu kayan amfani ɗin nan, da kuma magudanar ruwansu da yake cewa an hau ta yi min tati a fara tufti, duk muka kore su, muka fitar su daga manya-manyan gidajensu da manya-manyan gonakinsu da manya-manyan gadinsu, duk abubuwa na alfahari muka zare su daga ciki.
وكنوز ومقام كريم.
Wa kunuzin wa maqamin karim, da kayan ajiya irin na gwamnati, irin na isa, duk muka fidda su daga cikin wayannan kaya. Wa maqamin karimin, da maqami mulki da kujeru da wuraren zama da abubuwan izza, duk muka zare su, muka fidda su daga cikin waɗannan.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Kazalika, haka lamarin yake. Wa aurasnaha bani Isra'il, duk waɗannan abubuwa da muka lissafa muka gadar da su mutanen nan da aka rena ɗazu. Wa aurasna alqaumal ladzina wa aurasna alqaumal ladzina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. Dama Ubangiji yayi musu alƙawari tun ran da aka haifi Annabi Musa, an musu alƙawari yadda za a yi musu haka. Da aka ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastatifu abna'ahum wa yasta'izu minhum kanu mufsidin wa nuridu an namunna ala allazina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan Wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuri fir'auna wa hamana wa junuda minhum ma kanu yahzarun. Abin tsoro dai an nuna musu shi, an gadar da bani Isra'ila mulkinsu da ƙasarsu da komai nasu.
فأتبعوهم مشرقين.
Fa atba'uhum mushriqin, sai suka zo suna biye da su, ba su iso wajen su ba sai lokacin da rana take fitowa.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla. Yayin da jama'a ta ga jama'a, jama'ar Musa ta waiwaya ta ga jama'ar Fir'auna, su ka jama'a Musa suna bakin kogi ne ya hana su wucewa. Fir'auna kuma suna ce shi kenan ga su Allah ya kama su, suna ganin juna. Jama'an Fir'auna suna hangen jama'an Annabi Musa bakin kogi, jama'an Annabi Musa suna hangen jama'an Fir'auna suna tahowa, suna ce inna la mudraku, wallahi wa'annan za su riske mu, wa'annan za su riske mu, ga kogi ya tsare gaban mu. Kala sai Musa ya ce kalla.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Kala kalla inna ma'i rabbi sayadin. Kala ne Musa ce ko kusa, wane su, wane su, ko kusa, inna ma'i rabbi, Ubangiji na ina tare da ni. Nan ya bar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam makaminsa wanda banda shi ba mai wannan irin makamin na wannan irin ma'iyya. Lokacin da Sidna Abubakar ya ga masu neman Annabi da Abubakar sun iso bakin kogo inda suke zaune suna jiran izinin komawa Madina, sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi, law nazara ahaduhum tata qadamaihi la ra'ana. Ya Rasulullah, ga masu neman mu yanzu da za su leƙa tsakanin sawayensu da sun gan mu. Sai ce haba Abubakar, yaya tsammaninka mutanen da suke tare da Allah Ubangijinsu, isqa li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana, inna Allah ma'ana. So inna Allah suna haɗu da ma'ana, amma na Musa inna ma'i rabbi. In ya faɗi inna sai ya faɗi ma'iya, sannan ya faɗi rabbi a gaba, saboda dole a sa hijabi tsakaninsa da Allah, ba kamar Annabi Muhammadu ba. Shine ma'anar lantare ni ɗin nan.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Nan da nan sai muka ce to shikenan Musa, yanzu kan lokaci yayi, ka bugi sandarka da wannan akan wannan kogi, akan wannan ƙaramin teku, an biya sakal bahar fanfalaka. Nan da nan ko sai kogi ya wawware, ya tsatsage, ya ba da hanya guda 12 ya basan, kuma hanyoyi suka bushe. Ana cewa wai wani wuri ne wanda bai taɓa ganin rana ba sai sau ɗaya, ko bai sake ganin ta ba. Sai aka ce wannan hanyoyin da Annabi Musa ya buga su ne wurin da wato yashin da bai taɓa ganin rana ba kenan sai sau ɗaya, kuma tun daga nan bai sake ganin ranar ba. Da ya buga shi kenan sai yashi aka daɓe yashin, gashi a bushe, ana wucewa lafiya lau, ga tagogin ruwa, katangogi ne, katanga katangar ruwa ne a tsatsai kaɗaudil azimi, kamar manya-manyan duwatsu. Irin waɗannan maganganu ana kawo su ne cikin Alƙur'ani saboda mutanen da suke musun karamomin waliyai. Musun karamomin waliyai shine musun mu'ujizar annabawa. Musun mu'ujizar annabawa shine musun ƙudurar Allah. Don annabawa ba su da mu'ujiza sai abin da ƙudurar Allah ta yi. Domin su waliye ba su da wata karama sai abin da mu'jizar annabinsu ta yi.
Kaga dai wannan abin mamaki, aka buɗe ruwa, ruwa ya buɗe ya ba da hanya har 12, ƙasa yanzu nan ta bushe ana wucewa, duwatsun ruwa suna tsatsaye suna jiran wani umarni sabo cewa su ruwan ya haɗu. Fakana kullu firqin, sai kowane yanki na ruwa sai ya zama kaɗaudil azimi, kaman babban dutse. Ga ruwa ya tashi tsaye, yana tsaye, ga hanyoyi tsakanin ruwa da ruwa, amma an sa katanga tsakanin kowace hanya da kowace hanya. Katangar me? Ba ta dutse ba, ta ruwa ne yake tsaye, kamar yadda ka san ƙarfin kankara, to haka yake tsaye amma kamar dutse ruwan ya zama kaɗaudil azim.
وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Wa azlamna samma al-akharin wa anjayna Musa wa ummuhu ajma'in. To da muka yi haka, mutanen Musa suka shiga, suna fita sai muka kwatar da wa'ancan kuma banzayen a akari na ba ba faɗi sunansu ba. Sai waɗannan suna fita muna kusato da waɗannan, waɗannan suna fita muna kusato da waɗannan. Wa azlamna samma al-akharin wa anjayna Musa, sai da muka gama fitar da mutanen Musa gaba ke ɗaya suka gama fita, wannan kuwa lokacin suka gama shiga. Wa azlamna samma al-akharin wa anjayna Musa, sai muka tseratar da Musa wa mammahu tare da mutanensa ajma'ina gaba ɗaya. Ya Rasulullah, za mu tseratar da kai da mutanenka gaba ɗaya, kai haƙuri sai lokaci yayi.
ثم أغرقنا الآخرين.
Thumma aghraqna al-akharin, nan da nan kuma sai muka halakar, muka dulmu yadda al-akharina, waɗancan da muka ce maka samma al-akharinan nan, sai muka ce ruwa ya haɗe, sai ya haɗe kamar yadda yake da shi akan waɗancan mutanen. To don saboda zuciyar mutum in ta riga ta ji tsoron wani babban mutum, to da wuya a ba ta tsoro wani abu ya faru. Kada mutanen Kibɗa su ce ai Fir'auna yanzu ya koma gida, ba zai yi a ce ya nitse cikin wannan ruwan ba, sai Allah ya fito da shi fili kowa ya gan shi a cikin ruwan. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ga ka a hannu, kowa ya ga gawarka an fito da kai, kar a yi tsammanin kana wani wuri balle a yi dodon bango da kai. To shi kenan za ka fito da shi fili ya zama kayan tarihi.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika la'aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Amma a cikin wannan kissa tunda muka so mata inna di rabbuka Musa ni til qawma zalimin qawma fir'auna la yattaquna har zuwa wannan wuri, abubuwan da aka faɗa gwagwarmaya na tsakanin Annabi Musa da Fir'auna da irin muhawarar da ta gudana tsakaninsu, da yadda su masu sihiri aka nemo su, da yadda aka rinjaye su suka ce sun yi imani da Allah suka kafircewa Fir'auna, da yadda aka koro wannan magana na ƙarshen Fir'auna an halakar da shi a kogi, an tsayar da Musa da mutanensa. Hakika wannan abu ya ishi kowane mutum aya. Kowane mutum kada ya ji tsoron ƙarya, komai ƙarfinta komai girmanta, da ƙarshe ita ce za ta zama ƙarya, gaskiya kuma ta zama gaskiya. Wa ma kana aktsar mu'minin. Amma duk da haka har babban abin mamakin nan yawancin mutane ba su yi imani ba. Kamar yadda Qur'ani yake cewa da a wurare da dama, walakin na aksarun nasi la yu'minuna, yawancin mutane ba su da imani.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, lahuwa wallahi shine al-azizu mabuwayi mai ƙarfin karya ƙarya da mai ƙarya, komi ƙarfin mai ƙarya, ar-rahimu mai jin tausayin bayinsa muminai, mai ƙarfafa su, ƙarfafa imaninsu, komi rauninsu, komi rashin ƙarfinsu, Allah zai Ji tausayin su, ya ƙarfafa musu imanin su, ya ƙarfafa baɗinin su, har ya ƙarfafa zahirin su tare da baɗinin.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. Wannan kissa kenan ta Annabi Musa, kaji dai yadda aka buga tsakanin Musa. Dan haka magana ce an ce am tasibu anna aktsarahum yasma'una aw ya'qilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. To shine yake cewa wa ma kana aktsaruhum mu'minin, wa ma kana aktsaruhum mu'minin ɗin nan kar annabi ka damu, haka abin yake tun zamanin da, haka yake har zamanin ka. Kuma ka ji dai wal aqibatu lil muttaqin, kullun ƙarshe mai kyau yana wurin masu imani. Kar ka damu ya Rasulullahi, zan kissanta maka kissar kakanka Annabi Ibrahim, ka ji shi ko yadda ya zamanin sa. Watlu alaihim naba Ibrahim, karanta musu labarin kakanku Annabi Ibrahim. Iz qala li abihi wa qaumi ma ta'budun, lokacin da yake gaya wa babansa, wato dan uwan babansa Azar, wa qaumihi da mutanensa, ma ta'budun, shin me kuke bautawa ne? To wannan cewa Annabi Ibrahim Azar ba babansa ba ne shine magana mafi rinjaye, shine maganar muhaqqiqin, cewa babansa ne ma'aifi. To shine maganar da an rinjaye ta, ba ta yi rinjaye ba ita, domin za ta yi musadama, wato za ta bugi juna da wasu haƙiƙoƙin da ba za su tafi tare ba. Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa ci tun daga Adam da Hawwa'u har aka iso Abdullahi da Amina, bai taɓa sauka cikin tsotson kafiri ko kafira ba. Bai taɓa sauka cikin tsotson kafiri ko kafira ba, ba taɓa yin kakan annabi kafiri ko kakar annabi kafira ba tun daga wancan lokaci. Mai yiwa ne kakansa wanda zai zama kakansa ya zo zamanin da babu addini ba annabawa, amma ba zai iya yin tsafi ba, ba zai iya ba. Ita ko matar da za ta zama kakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta iya yin tsafi ba. Kuma ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. In zamani babu addini ba manzo, to Allah ba zai mai da waɗannan mutane kafirai ba, ana kiransu ahlul fatarati. Har aka yi kamar yadda ƙarshen sura za ta ce wata kallu baka fi sajidina, kamar yadda muke ɗaukan ku kullum daga gadon bayan namiji mai sujjada zuwa cikin mace mai sujjada, tun daga Adam da Hawwa'u har zuwa ga Abdullahi da Aminatu. Bala'i ne shiga wasu maganganu na Isra'iliyanci, domin ainihin fassarori akwai waɗansu wanda Yahudawa ne suka shigar da wani ilimi a cikin kawunan wasu malamai. Wasu malaman suna tsammanin ilimi ne, ba ilimi ba ne, ana kiransa Isra'iliyat. Dukkan musulmin da ya kulle a zuciyarsa, kamar yadda na ji yanzu an yi wani littafi ana sayarwa, wasu ƙungiya suna sayarwa, suna cewa wai annabi yana kuka, a'udhu billahi, wai iyayensa ba musulmi ba ne, a'udhu billahi, a'udhu billahi. To wai annabi qur'anin da ya zo da shi ma fa, qur'anin ma da ya zo da shi Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharuna, kar kowa ya taba sai mai tsarki. Qur'anin ma da ya zo da shi ba, garin ma da yake aka haife shi ya rayu, Allah ce bai yadda bayan Allah ya aiko shi kuma kafiri ya shigo garin ba. Tun daga hijira tana da shekara 9 Allah ya hana kafiri bai shiga Makka. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Mushrikai najasa ne, ba za su ƙara shigowa wannan gari Makka ba, balle su zo kusa da wannan a masallaci mai tsarki, masallaci mai alfurma. To Allah da ya kiyaye Qur'anin da annabi ya zo da shi, ko musulmi in bai da tsarki ba zai taɓa Qur'anin ba, saboda in bai da tsarki Yana da karamar najasa, wato akwai jaraba a jikinsa kenan, ko akwai haila, ko akwai jinin biki, Allah bai yarda taɓa Qur'anin da ya zo da shi ba. Garin da ya yi zamani a ciki aka aiko da Qur'anin a garin, Allah bai yarda kafiri najasa ya shiga garin ba don kar ya zo da kusa da harami. Har haka kuma Allah ya ɗauki annabin da kansa ya jefa cikin mutanen da suke su najasa ne, Allah zai haka? Subhanallah, Allah ba zai haka ba. Saboda haka shin da Allah ko nan Kaduna kuna iya kida mini Abdullahi, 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 balle arewacin Najeriya, balle duniya? Ko nan garin Kaduna kuna iya kirge mini da sauƙi matar da ake kiransa Amin, Amina, Amina ko Amina ko Amina, za ku iya kida da sauri? To nan garin Kaduna, balle ba duniya gaba ɗaya. Nan garin da Allah kuna da Abu Jahli ko Abu Lahabi? Kuna da Hammalatul Hadabi? A ashe kafirai ne, shi yasa ba sa sunan su ba. Abdullahi da Amina ko mu'minai ne, shi yasa ake sa sunan su don albarka. Saboda haka duk mutum da yake rayawa a zuciyarsa iyayen manzo Allah wani abu ne daban ba musulmi ba, to ya ridda, in ba ya tuba ba, ba zai mutu yana musulmi ba. Domin ko ɗayan mu nan ka zaga, tun da mu ba wai sabon tuba ne ba, iyayenmu da kakannin musulmi ne. Kowa ne in ka ce masa iyayensa kafirai ne, ka zage shi mugun zagi, balle annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam. Ai nesa da wannan hujjojin zamowa Azar dan uwan baban Annabi Ibrahim ne. Baban Annabi Ibrahim ya rasu tun Annabi Ibrahim yana karimi, amma Azar shine ya rene shi, ya girma hannunsa. To kun Qur'ani ya saba gaya wa dan uwan baban mutum babansa, mata abuduna min badi. Lokacin da Annabi Yaqubu ya tara ƴaƴansa zai mutu, zai yi wasiya, to zan tambaye gashi zan mutu, to shin in na mutu me za ku bautawa bayana? Mata abuduna min badi, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan. Ibrahima kakansa ne aka mai da shi ubansa. Ibrahim, Isma'ila dan uwan babansa aka mai da shi ubansa. Ishaqa shine ya haife shi tukuna aka faɗi ubansa. To sai Qur'ani ya saba faɗa ma dan uwan uba a faɗe shi uba. Ko nan da Hausa ana kiran ƙanin baba mutum a ce kiransa baba ƙarami. Idan bare bare ce bana. To saboda haka dan uwan baban mutum a ce masa babanka, ka je ka kira babanka, amma kanin babanka ne aka je ka kirawo baba, ai babanka ne ko? A duba a gani, akwai kul ya ayyuhal kafiruna, akwai kul farkon sa ko? Akwai iza ja nasrullahi, akwai kul huwallahu, akwai kul farkon sa ko? Akwai kul a'udhu bi rabbil falaq, akwai kul farkon sa ko? Akwai kul a'udhu bi rabbin nas, akwai kul farkon sa ko? Tabbai da akwai kul. Wata da Allah ya ce annabi zagi babbanka, Allah ba zai ce kul tabbari da abi lahabi ba, ya ce zagi babbanka kenan. Allah ba zai faɗa masa ya zagi babbansa ba, ba zai kul tabbat ya da abi lahabi bai ce haka ba, saboda ya girma wannan janabin. Lokacin da aka je ana maganganu ma a sama, ran da zai isar da aikansa wa zai shi da lagarabina da ya miyagun maganganu, yana ga manzo yana ga wa Aliyu, ce kaji mutumin nan abin da yake faɗa ko, kaji mutumin nan abin da yake faɗa ko, bai ce kafurin nan ko wani abu saboda babban sa din ne. Saboda haka ayoyin da suke nunawa wa taqallubaka fi sajidina suna nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga Adam har zuwa Abdullahi bai taɓa sauka ruwan da za a halicce shi da shi bai taɓa sauka a jikin kafiri ba, ko ba saukar da shi a cikin mace kafira ba har zuwa kansa sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi Ibrahim idan an yi hujja da cewa ayar da za ta zo gaba da ke cewa waghfir li abi innahu kana min ad-dallina, da ma kana istighfar Ibrahim li abi illa an mau'idatin wada iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. To ai ana nufin lokacin da ya masa wa'azi ya ƙi ne, ya ce la astaghfiranna laka rabbi innahu kana bi hafiyan. Shikenan je ka baba, salamun alayka, sa'astaghfiru laka rabbi, je ka na nema maka gafara wajen Ubangiji na. To yana ta yawa masa gafaran kenan. Da ƙarshe aka nuna masa wannan kafiri ne ba zai musulunta ba komai neman gafaranka.
Da ya kaura ya bi ta Misra din ya koma Falastin tare da tsohon suka koma. Tsohon ya mutu, shi baffan nasa a Falastin ya mutu yana kafiri. Bayan Annabi Ibrahimu ya zauna a wurin, ya koma Iraq ya zauna ya daɗe bai samu aihuwa ba. Bayan tsohon ya mutu daɗewa, sannan ya samu aihuwa ya aiki Annabi Ismail. Bayan nan da shekara 13 ya sake samun ɗaya Annabi Ishaqa. Muke ji ƙarshen rayuwarsa bayan ya gina Ka'aba ya gama, lokacin kowa ya san dai ya zai da mutuwa. Bayan ya gama ginin Ka'aba muka je na addu'a, yana ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibar Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. A cikin addu'o'in na gode wa Allah da ya bani ƴaƴa bayan na tsufa. Da bai yi tsammanin zan samu haihuwa ba, amma gashi Allah da ikonsa bayan na tsufa alal kibari, bayan na tsufa Allah ba da haihuwa. Ibrahim alkibari, Isma'il wa Ishaq, inna rabbi la sami'u du'a, wallahi Allah mai jin roƙo ne. Rabbana ghfir li wa liwalidayya. To da ƙarshe Allah ina roƙon kai mini gafara ni da iyaye na guda biyu. Ai da ba don haka ba ne da sai ya faɗi irin yadda Isa ya faɗi wa barran bi walidati, shi da yake ba walidai yake da shi ba. Yahaya yana cewa barran bi walidayya, amma shi Isa da yake ba shi da uba haka Allah yayi wa barran bi walidati ya ce. To amma shi ma Ibrahim da uban nasa kafiri ya mutu, da shi wanda ya haife shi ne mutu zai ce wa ghafir li walidati, ba zai ce rabbana ighfir li rabbana ighfir li wa liwalidayya ba, sai ce wa liwalidati. Saboda haka shi mahaifin Annabi Ibrahim musulmi ne, amma babbansa wanda ya girma hannun ya rene shi kafiri ne, shine Azar. Don kissa ta wa kissan Annabi Ibrahim da mutanensa da ya ce ma ta'budun, to me za ku bautawa?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu na'budu asnaman fa nazallu laha akifin. Mu dai abin da muka gada iyaye da kakanu gumaka muke bautawa, za mu ci gaba ko da bauta waɗannan gumaka.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ Masu bautan gumaka sukan je wajen gumakan suna roƙo, suna roƙo, suna roƙo, suna roƙon alheri, suna neman a raba su da sharri. Shin lokacin da kuke roƙon gumakan nan suna jin abin da kuke faɗa kuwa? Idan kuka roƙe su a kawo alheri suna iya kawowa? In kuma an ce su ture sharri suna iya turewa? In kun bauta musu za su iya ba ku lada ko su ba ku aljanna? In ba ku bauta musu za su iya sa ku a wuta? Aw yanfa'una ko yadurrun?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Qalu bal wajanna abana kazalika ba haka ba ne ko kaɗan, ba mu damu da ko suna jin mu ko suna ganin mu ko suna amfanar da mu ko suna haka dai muka tadda iyayenmu suna yi kuma haka za mu bi iyayen namu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah mana gafara, Allah mana gafara, Allah ya sa mu bi iyayen mutanen kirki da malaman mutanen kirki har mu sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye mu, ya kiyaye mana imani mu, ya kiyaye mana addini mu, ya kiyaye mana mutuncin mu. Najeriya mu Allah sa mu zauna lafiya, Allah saukar da albarka, Allah ji mu jini iyayen mu da iyayen iyayen mu da matan mu da alheri. Allah ji ga musulmi maza da mata rayayyu da matattu. Allah ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ke mu sharrin masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunsu, abu da suke so Allah ya ba su, abu da suke so Allah kiyaye su. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil alamin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.